Warware alkawarin Yahudawa muka tsine musu albarka. Yanzu waɗannan ne da Allah yake ta ruwan tsinuwa a kansu, wai ba za ka sa tufafi ba sai irin nasu, saboda kai ma tsinanne ne wala Allah irinsu. Eh to ba haka ba, meye ne dalili? Duk ayar da Allah zai magana akan Yahudu sai ya tsine musu albarka, amma wai sai ka yi aski irin nasu, ka sa riga irin tasu, mata su dinga biki. Ka duba yanzu matan musulmi malam, yadda suke bukukuwa irin na tsinannu, irin na Yahudawa. Wai musulmi da musulma ne za su fito gaban uwarta, gaban ubanta, gaban kanin uwarta da gaban kanwar uwarta, tana rawa, mijin yana rungumata, tana rungumar shi. Ɗabi'ar arna ta soka wedding gown, zobe, yau ita ne 'ya'yan musulmi, jama'a, 'ya'yan musulmi suke aikatawa a gurin me? A gurin bikinsu. Musulmi ne da gari da hula, wani ma wallashi har da gemu ya fi na alaramman nan, na rantsi da Allah. Mu nama dan cincinye yake, gara na alaramman ya fi yalwa ko wala Allah misalin zai fi fitowa fili. Amma wallahi haka zai zo, ɗabi'ar ta arna ta Yahudawa, zai zo da zobe yana sokawa matar, ita ma tana soka mishi. Za a zo da kek ko an rubuta sunanta da sunan shi a kai, ya sa wuƙa ya yanka, ya ɗauki cokali ya saka, ya saka mata a baki a gaban uwarta, a gaban ubanta. Duk abin da ka sani na ɗabi'un Yahudawa, yau mata da samari abin da suke aikatawa kenan. Ta yi diresin rabin nonanta a waje, ta ɗaɗɗame jikinta, ta matse cikinta yadda bayanta zai fita fili, ƙirjinta ya ɗagu sosai, ta fito gaban samari tana rawa. A wasu lokuta ma saboda tsabar Yahudanci, har abokan mijin tana runguma su, tana kisin nasu, su ma abokan suna kisin ɗin ƙawayenta. A shi nan muna gani. Amma fa wanda suke koyi da su, nassin Alƙur'ani ya ce tsinannu ne. Fa bima naqadhihim mithaqahum la'annahum wa ja'alna qulubahum qasiya. Yace muka sanya zukatansu ƙeƙasassu. Wai yanzu da mai ƙeƙashashen zuciya kake koyi? Dubi dai yara samari wanda su ya kamata da wuri su yi ta ilmi tun da fari, gaskiya ta rigayi sharri, yau ba suriyar suke nufi ba. Sai hululu da shan sigari, sun fi jin maganar sharari. Mai gaya musu za su kabari daga baya gare su ba shi gaba. Da haka waje Allah qulubahum qasiya, Allah ya ce yuharrifuna al-kalima an mawadhihi, suna canja magana daga yadda muka yi ta. Allah ne fa ya ce musu wa qulu hittatun, suka ce hinta, saboda tsinannu ne. Ai duk wanda Allah ya tsinewa, da Allah ya faɗa cewa wa ja'ala minhumul qiradata wal khanazira wa abada tagut, Allah ya ce ulaika sharrun makana man la'anahu Allah wa ghadiba alaihi, ko wanda Allah ya tsinewa ya fushi da shi, wa ja'ala minhumul qiradata wal khanazir, Allah ya maida wasu birai, Allah ya maida wasu su aladu, wa abada tagut, suka dawo baitar dagutu. Allah ya ce ula'ika sharrun makana. In kana neman sharrin duniya da lahira, an ka samu waɗannan, magana ta kare. Wa adallu an sawa'i sabil. Jazakumullahu khaira. To don haka ba yadda za ka yi ka bi waɗannan mutanen ka zauna lafiya, babu yadda za ka yi wallahi, ko kuma ka samu sukuni a rayuwarka. Wannan ka'ida ne, sai ka daina bin su, saboda ba mutanen arziki ba ne. Kuma yau ba su da ajanda a duniya in ba tabbatar da mutanenmu ba. Kuma ka duba ka gani me ya rage yanzu, abubuwan da ake na kidnapping duk kwaikwaya aka yi daga fina-finansu na Amerika da suka dinga yaɗa wa duniyan nan. Fetsarancin da 'yan mata suke yi da samari da lalata da suke yi. Duk.
Duka an kwaikwaya ne daga gurin waɗannan mutanen.